Wasu mutane biyu da ake zargi matsafa ne da ake zargi da kashewa da cire farjin wata yarinya a jihar Bauchi sun bayyana rawar da suka taka a mummunan aikin. Mutanen biyu sun furta cewa sun aikata mummunan aiki kan 500,000. Wanda ake zargi Abdulkadir Wada ɗan shekara 19 da Adamu Abdulra'uf ɗan shekara 20. Cikin wani faifan bidiyon da PR Najeriya ta samu, sun ce wani malamin duba ɗan asalin ƙasar ne ya neme su kawo al'auran mace. 'Yan sandan ƙaramar hukumar Jama'are sun shiga hannun jami'an rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi. Da yake magana, Wada mai babban laifi ya bayyana cewa Abdulra'uf sun tafi kwata yankin babban yayan marigayin wadda yake da aure suna zaune. Ya tuna da cewa sun yi wa ƙaramar yarinya yanka, sun jawo ta cikin wani gini da ba a kammala ba, kuma sun shaƙe ta har lahira. Daga nan Abdulra'uf ya zare wuka daga aljihunsa ya yanke al'auran yarinyan wadda yanzu yana hannu. Ya nemi kawo masa ɓangaren jima'i kan kuɗi 500,000, matashin ya bayyana, amma Abdulra'uf ya musanta kashe mamacin. Wada, wanda ya zo ya same ni a gidanmu, ya gaya min cewa shi da wani abokinsa sun je wajen wani malamin duba wadda ya musu alkawari zai ba su 500,000 idan sun kawo farjin mace. Na gaya masa bani da sha'awa. Na tattauna da wani abokina da ake kira Musa, ya shawarce ni in guje wa Wada. Washe gari lokacin da nake cikin shagona ina sana'ar kanikanci, sai na haɗu da Wada a garejin, sannan ya bani abin laya wadda na jefa a cikin aljihuna. Daga baya mun haɗu, ya ce in raka shi zuwa wani wuri da ake kira Kwata. Lokacin da muka isa yankin sai muka ga 'yan mata biyu a wani wuri, muka kira su. Wada ya cire wani kyalle daga aljihunsa ya haska ɗaya daga cikin fuskan yarinyan. Bayan ta faɗi ya ɗauke ta zuwa wani tsari wadda bai kammala ba, ya cire kayanta kamar yadda malamin ya ba da umarni. Amma sun shawarci matasa masu taurin kai da zaman banza su guji kisan kai tare da yin hattara da miyagun abokai. Kakakin rundunar 'yan sanda na Bauchi DSP Ahmed Wakil ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu bayan bincike. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi-ɗuminsu.